Jama'a, wata sabuwa, lauyoyin ɗariƙar Tijjaniya sun magantu, kuma lauyoyin ɗariƙar Tijjaniya sun fara ɗaukan mataki akan wannan dambarwa da ta taso na maganar janye limanci, ajiye limancin da malamin Wahabiyya Salafiya Izala Profesa Mansur Isa Yelwa ya yi na ci gaba da limanci a babban masallacin jami'ar ATBU ta Bauchi, sakamakon bawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya waje da hukumar makarantar ta 'yan Tijjaniya su gina masallacinsu, wanda wannan ne ya sa shi Profesa Yelwa ya janye kalaman, ya ajiye aikinsa, wanda duk da cewa a jiya ya dawo ya ce ya janye wannan kalamai nasa, yanzu ya dawo muƙaminsa na ci gaba da limanci. To a yanzu haka, sakamakon wannan dambarwa da ta tashi, lauyoyin ɗariƙar Tijjaniya sun fara tashi tsaye, sun ce wallahi tura ta kai bango, ba za su yarda ba, ba za su amince ba, za su bi duk matakin da za su ɗauka su daƙile cin kashin da ake musu a jami'o'i. Da suka bai ɗaya daga cikin lauyoyin ɗariƙar Tijjaniya, Barista Bilyaminu Hamza, ya fito ya bayyana wa duniya cewa dole a ɗau mataki akan irin wannan abin da ake yi a jami'a. Duk wani abu da za a yi wanda ya shafi addinin Musulunci, in dai ba fahimtar Wahabiyanci, abin da Wahabiya ta yadda da shi ba, to ba wani musulmi da ya isa ya fito ya ce zai gudanar da ibadarsa ya ce ya fahimta a jami'a sai ibadar Wahabiyanci. Kuma ya bayyana cewa hakan ta faru ne sakamakon ƙungiyar nan ta MSS, wato Muslim Student Society of Nigeria, ƙungiyar ɗalibai musulmai ta Najeriya, wanda ita ce Wahabiyawa suka shiga wannan rigar wannan ƙungiyar, suke amfani da wannan damar ake gudanar, ake abin da aka ga dama, ake hana sauran al'ummar musulmai gudanar da ibadunsu sai abin da Wahabiyanci ya yarda da shi. Ya ƙara da cewa wannan ƙungiya ta MSS tana fakewa da cewa ita ƙungiya ce ta musulman Najeriya gaba ɗaya, amma kuma ba haka ba ne ba. Gaba ɗaya na Wahabiyawa, Salafa, 'yan Izala su suke gudanar da wannan ƙungiyar, sai abin da suke so kawai za a yi. In dai ba fahimta abu bai zo da fahimtar su ba, to za su hana a yi wannan abin. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da Barista Bilyaminu Usman a ji cikakken bayanin da ya zo da shi na ƙoƙarin ɗaukan mataki da lauyoyin ɗariƙar Tijjaniya suka ƙoƙarin fara yi akan wannan dambarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saƙo zuwa ga MSSN, ƙungiya wadda a sunanta take ɗauke da suna na dukkan musulman Najeriya, musulmai ɗalibai wadda suke makarantu ta kama daga secondary school zuwa higher institutions, wanda a sunanta suna ne wanda ta haɗe dukkan musulmai, amma kuma ayyukanta ta zama azzaluma, ta zama ainihin na wasu, na wata ƙungiya daban. A ayyukanta ya zama cewa tana marginalizing ɗin wasu, tana ganin ita kaɗai ne abin da ta tsara shi ne addini. To, na ji wani magana da yanzu ake yi ko ake so a yi na cewa wai wazifa MSSN sai an zo an zauna an ba su hujja na wazifa kafin su bari a yi. Idan duniyan nan za a cika da hujja a ba MSS, ba karɓa za ta yi ba, saboda tana da irin nata fahimtan daban wanda take zalunci a kai, ta ɗoro a kai har abada. In za a cika mata duniya da hujja, ba aminta za ta yi ba. So da haka babu wani wadda ya isa ya ce wai sai an zauna an kawo masa hujja. Mu musulmai ne 'yan Tijjaniya, ko mun yadda da abin da muke yi, Ko mu 'yan ƙasa ne, kuma dolen dole a bari mu yi addini yadda muka fahimta. Babu wani wadda ya isa ya tilasta mana fahimtansa, babu wani wadda ya isa ya sa mu dolen dole sai mun bi abin da yake so da ƙa'idan shi. Saboda zalunci irin na MSS, zalunci irin nata, ku wadda ba fahimta kuke da shi irin nasu ba, za su karɓi kuɗinku, za su karɓi kuɗinku. An tilasta dole ku ba da kuɗinku. Kuɗinku musulma ce, kuɗinku 'yar sunna ce, amma ku a karan kanku ba musulmai ba ne, 'yan bidi'a ne. Amma kuɗinku fa ba 'yar bidi'a ba ce, kuɗinku ba mushrika ba ne, amma ku a karan kanku mushrikai ne, 'yan bidi'a ne, amma kuɗinku za a karɓa. Idan adalci ake so ko kuma sunnan na gaskiyan gaskiya ne ake magana a kai, ya kamata duk wadda aka ce wannan ɗan bidi'a ne ko mushriki ne, ba a yarda da shi ba, za a ba shi dama ba, a ce kuma kar ya biya kuɗin dues. Amma saboda zalunci kun ƙaƙaba dole a biya dues, kuma kun hana mutane su yi addini yadda suka fahimta, dole sai an bi abin da kuke so. Wallahi tallahi ƙarya ne. Wallahi lokacin irin wannan zaluncin da kuke ya wuce. Ni ɗin nan ba irin zaluncin da bamu gani ba. Har kusan korana aka yi a makaranta akan na ce a bar ni in yi fahimtan da na sani, wadda kuma ina yi ne ala basiratin, ba da jahilci muke yi ba. So da haka ba wani muƙabalan da za a yi, babu wani hujjan da za a ce za a kama wani, kuma dolen dolen dole a bari mu yi addini yadda muka fahimta. Yadda kuke yin addinin ku, kuke yin karatu, kuke yin ku a ƙasa ɗaya, Allah haɗa mu, dole a bar mu mu ma mu yi addini yadda muka fahimta. Wadda ma ba su da addini suna da iko a ƙasar nan, suna da ainihin wato 'yanci a ƙasar nan. Yau dole ne, wallahi dole, dole kawai, dole wannan iskancin da ake yi, da wannan zaluncin da ake yi, da wannan babakeren da ake yi, wallahi ya ƙare. Kuma wallahi ba a isa ba. Yawari ba a isa ba, ba a isa ba. Lokaci ya ƙure na wannan danne dannan da ake ma mutane, a danna mutane, a zalunce su, a cuce su, kuma a karɓi kuɗinsu, a ce musu 'yan mushrikai, mushrikai, 'yan bidiya, a hana su yin ibada a inda ya kamata su yi, kuma a karɓi kuɗinsu. Wallahi ya wuce, ko ba a isa ba. Ko muna sanar ma gwamnati, duk wani ya sani cewa MSS ba ta wakiltar musulmai. MSS tana wakiltan wasu tsiraru ne, wasu tsiraru ne. Kai, a UNIMAID ba irin wulaƙanci da mu gani ba, ba irin abin da ba a mana ba. Idan muka dawo magana na adalci ne, babu wata ƙungiya wadda ake ba ta dama. Kai, hatta a cikin, in kai ba ɗan salafiyya ba ne, an gane, kai hatta ɗan Izala 1 ana zaluntan shi, ba a bashi dama. Ɗan Izala 1 wadda ma yake da watakila alaƙa da wasu daga cikin 'yan salafiya ɗin, su kansu ana zaluntan su, wadda mun sani, sai dai in ba za su faɗa ba. Idan aka zo aka yi bai, in aka zo aka yi menene, aka yi escorts, mutum ɗaya daga waje, a ce wannan ko ɗan ɗariƙa ne, wannan ko ɗan Izalawan ne, wannan ko ɗan Shi'a ne, ko ɗan me, yadda ya fahimci addini, babu wani wanda ake sawa. Tun daga sama har ƙasa har waye, duka 'yan salafiya ne. In za su gama kuma 'yan uwansu za su ba, in za su gama 'yan uwansu za su ba. Ko an ce muku 'yan bidi'a, an ce muku mushrikai, kuma an karɓi kuɗinku saboda zalunci. Haba MSS, haba MSS, idan haka kike, sai ki iya karɓan kuɗin wadda kika yarda da musuluncinsu, ki ce su za ki karɓi dues a gurinsu. Wayan nan fa da kuke musu 'yan bidi'a, ya kamata kuɗinsu ma ya zama bidi'a. To wallahi babu wani wanda ya isa wai za a ce sai an kawo masa hujjan wazifa kafin ya bari a yi wazifa. Dole mu yi wazifa a jami'a, dole mu yi maulidi a jami'a, dole mu yi muhadarat a jami'a, mu karantar da littattafai a jami'a yadda muke. Dole a bar mu. Wallahi tallahi lokacin wannan babakeran ya wuce.
To jama'a, Barista Bilyamin Usman kenan, ɗaya daga cikin lauyoyin ɗariƙar Tijjaniya, a yayin da ya fito ya bayyana irin matakin da suke ƙoƙarin ɗauka sakamakon abubuwan da ƙungiyar MSS ta ƙungiyar Ɗaliban jami'o'i na Najeriya da ƙungiyar ɗaliban jami'o'i na Najeriya akan yacca suna amfani da sunan ƙungiyar ɗaliban jami'o'i na Najeriya, amma duk abin da suke gabatarwa iya abin da Wahabiyanci ya yarda da shi suke gabatarwa, wanda ya ce in ba abin da Wahabiyanci ya yarda da shi a Musulunci ba, duk wani abu wanda ɗan ɗariƙa ya ce zai yi a fahimtarsa ta Musulunci a jami'a, ko wani wanda ba ɗan ɗariƙa ba, to ba za su yarda da shi ba. Za su shiga, za su fita, za su sa a hana. Kuma gashi duk wani gudunmawa da ake bayarwa ta kuɗi a wannan ƙungiya ta MSS, ba wai iya Wahabiyawa ne suke ba da kuɗi ba, duk wani ɗalibi in dai musulmi ne, ko ta wani ɓangare yake, to sai kuɗinsa sun shiga aljihun wannan ƙungiyar ya ba da gudunmawa. To kuma ta yaya za a ce ana haka, kuma a ce kuma ku a hana ku yin abin da ku ibada ku ya ce kuka fahimta a addinin Musulunci? An je ce Barista Bilyaminu ya yi tsokaci. To fatan ma'ana Allah Ubangiji ya kawo mana mafita mai kyau, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.